الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci, a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 9 ga wata ne ko Jumadal Akhir a wannan shekara ta 1426 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 16 ga watan bakwai shekara ta 2005 miladiya. Don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin, wannan kuma shine darasi na 76. Darasi na 70. Darasi na 76. Babin da muke ciki idan ba manta ba, babu zikiril mauti wa qisaril amali, babin da yake magana akan tuna mutuwa da kuma wato ƙoƙarin gazarta buri. Dan adam ya gazarta gorace-gorace da ke cikin zuciya na cewa ina son in yi kaza, ina son in yi kaza cikin lamuran duniya. Ya kamata su zamanto takaitattu, domin in sun zanto da yawa to za su yi tasiri wajen rage himmar mutum wajen ayyukan lahira. Mun karanta ayoyin da malam ya mabuɗi da su a cikin babin, haka ne ko? Sannan kuma mun karanta hadisin Abdullahi ɗan Umar da manzon Allah ya ce da shi kun fi duniya ka annaka gharibun aw abiru sabil. Mun gama da shi wannan hadisi, za mu tashi kuma da wani hadisin nasa na gaba. Wa anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: ma haqqu imri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylatayn illa wa wasiyatuhu maktubatun inda, muttafaqun alayhi. Manzo Allah ce ma haqqu imri'in muslimin, bai dace ba ga mutum musulmi, lahu shay'un yusi fihi, wanda yake da wani abin da yake son yayi wasici a cikinsa, ya bitu lailataini, ya kwana dare biyu masu bin juna, illa wa wasiyatuhu maktubatun inda, face wasiyarsa tana rubuce a wajensa. Ma'ana bai dace ba ga mutum musulmi ya kwana kwanaki biyu ballantana sama da haka, alhalin a zuciyarsa akwai abin da yake son yayi wasici da shi, face ya rubuta wasiyarsa. Illa wasiyatuhu maktubatun inda, face wasiyarsa tana rubuce a wajensa. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Hadha lafzul Bukhari, wannan lafazin na Imam Bukhari ne. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga dai Abdullahi da Umar Allah shi kare ta a gare shi, manzon Allah ta da abinci tabbata gare shi, a wato haka ne ko wa fi riwayatin li Muslimin, a wata riwaya ta Imam Muslim, yabitu thalatha layalin, wato bai dace ba ga mutum musulmi har ya kwana kwanaki uku masu bin juna ga wani abu da yake son ya wasici da shi ba tare da ya rubuta shi ba. Qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce ma marrat alayya laylatun منذ sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala dhalika illa wa indi wasiyati. Yace ma marrat alayya laylatun, dare ɗaya bai taɓa shuɗewa gare ni ba, منذ sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala dhalik, tun daga lokacin da na ji annabi ya faɗi wannan hadisi, illa wa indi wasiyati, face wasiyata tana wurina, na riga na yi ta, na rubuta ta. To wani hadisi na nuna muhimmancin wasiya kenan. Lalle ya kasance idan kana da wani abu da kake son ka yi wasiya, to ya zanto ka rubuta shi. To malamai da suka yi bincike akan wasiya suka ce hukuncinta yakan karkasu zuwa kashi-kashi. Akwai lokacin da wasiya takan zama wajibi a kanka, wajibi ne kai wasiya. Akwai kuma lokacin da wasiya kan zama mustahabi, mustahabi ne mutum yi wasiya. Sannan akwai lokacin da wasiya takan zama ta haramun. Lokacin da wasiya kan zama wajibi a kanka shine idan da haƙƙin mutane a kanka, ko kai kana da haƙƙi a wurin mutane, ana baka bashin kuɗaɗe da yawa waɗanda iyalinka ba su sani ba, amma ana ganin kana harkokinka, ka shiga mota ta yayi, ka gina gida, ka yi komai, amma kuma akwai kuɗaɗen bashi a kanka da yawa ba sani ba.
To wannan wajibi ne mutum ya rinka rubuta wannan duk bayan lokaci, yana sawa a gida inda za a gani ko da bayan ya mutu, ya sa a cikin durowa, ya sa a bankaɗan gado, ya sa a duk inda dai zai sa inda muhimman takardunsa suke, ya rubuta cewa da wane da wane suna bi na kaza, wane kaza ne, a yau na rubuta wannan wasiya rana kaza, har ya zuwa yau ɗin nan da na rubuta wannan wasiya wane na bi na kaza. To wannan yana da muhimmanci mutum ya rinka rubutawa. Idan an ɗauki lokaci kuma ya zanto ka biya wani abu, wani abu ya rage, to sai ka sake rubuta sabon rubutu, bashin nan da na rubuta rana kaza ana bi na. Idan kuma karuwa yi, sai ka sake sabon rubutu ka ƙara bayani yanzu bashin karuwa yi in ba raguwa yi ba. Amfanin wannan shine bayan mutuwar ka ba za a shiga cikin hairani ba, ba za a shiga cikin rudani ba mai yawa, dan ka bar komai a rubuce. Kar ka mutu ka bar baya da kura. Haka idan kai ne kake bin mutane bashi, to ya kasance takardar da kuka rubuta bashi kana da photocopy ɗinta a ajiye, kana da ita a ajiye a wajenka. Sannan kuma ga wani ƙarin bayanin ka. Sannan yin akwai shaidu dama da aka bayar da bashin, ya kamata duk akwai sunayensu da cikakken adireshin su, ta yadda idan an tashi neman su a iya neman su, ta yadda idan ba ka da rai a san cewa kana bin wani bashi dan a nemi haƙƙin magada a wurinsa, dan daga lokacin da ka mutu dukiyar ta zama ta magada. To haƙƙin da ya shafi irin wannan, wanda ya zanto akwai bashin ka a wani wuri, ko akwai bashin wani a kanka, ko akwai kayan ajiya da kake riƙe da shi, ko akwai kayan wani maraya da kake riƙe da shi kana gudanar masa, wannan ya zama wajibi yin wasiya a kansu. Musamman yakan zama wajibi daidai lokacin da kaga alamun mutuwa sun taso, kamar rashin lafiya ta kici ta kicin yawa ko wani abu makamancin haka, to lalle ne mutum ya rubuta wannan wasiya. Ina fata an fahimta. Amma wasiya ta mustahabi ba bashin kowa a kanka, kai baka bin kowa bashi, amma kana da dukiyar da kana da yan uwa kuma kashi biyu, akwai masu cin gado waɗanda Allah ya riga ya ba su gadon su ta hanyar farali ko ta hanyar asirci, kamar yadda aka sani a babin rabon gado. Akwai kuma waɗanda dangantaka su bai kai su ci gado ba, su ba sa cikin masu cin gadon ka, wanda galibi in an tashi yin wasiya so ake so a yi wa. To irin wannan mustahabbi ne rubuta wasiya don su. Gidana da ke wuri kaza, ko da bayan na mutu to ya zama na wane, na bayar da shi, na yi wasici a baiwa wane, ko a baiwa su wane, ko a baiwa wane da wane da wane da wane, mutum biyu ko uku ko huɗu, ko ka ba su gida, ko ka ba su fuloti, ko ka ba su mota, ko ka ba su gona, ko wani abu daga cikin ɓangarorin dukiyarka da kaso. To a irin wannan tsari wannan wasiyar mustahabi ce, domin duk wanda baya cin gado ya kamata ya samu wani abu a cikin dukiyarka, musamman in kana da dukiya da yawa. Sannan a wannan wasiya din da zaka yi, lalle ne ya zanto kayi wasiyar ba ta wuce 1/3 dukiyarka ba, dan 1/3 dukiya ita ce ake wasiya da ita kamar yadda muka yi bayani a baya. Da haka mutum zai kiyaye wannan. To kaga wannan wasiya ce ta mustahabi. Wasiya wadda take kuma ta haramun shine mutum ya yi wasici da wani abin da yake ya saba shari'a musulunci. Kamar mutum ya ce ɗana wane mun bata da shi, ko da da mutu kar a bashi gado, to wannan wasiya ce ta haramun, baka isa ka hana shi gado ba. Wanci mun bata da ita, ina fushi da ita, bata mun biyayya sosai, da haka ko na mutu kar a bata gado, wannan baka isa ka ce haka ba. Ko da kana ganin ɗan nan naka ba shi da kirki, fitsararre ne, ko kuma zai zo ya lalata dukiyar, abu ɗaya kawai za ka iya masa, kai dai baka isa ka ce ba za a ba shi gado ba, amma shi kenan sai kai ta kashe dukiyar ka wajen aikin alkhairi, kai ta gina masallatai da makarantun islamiyya, ɗaukar nauyin masu karatu, ciyar da miskinai, zuwa asibiti ka samu war guda ga waɗansu marasa lafiya, kowanne ka bincika nawa ne ake buƙata a yi masa magani, wancan 5,000, wancan 10,000, wancan 20,000, ka ce duk ka ɗauki nauyi. Ta yadda za ka sassabe wani abu don kana jin tsoron in ka bar dukiyar ma ba zai aikin alkhairi ba, sai zanto an bar shi da dan abin da baya kowa fallasa. To kaga wannan in kai haka shine, amma dai wai ka ce kana ba shi gado, wannan baka isa ba. Karkashin shari'a musulunci ba shi halatta kai wasicin cewa ko ka mutu kana ba wani gado. Ka bari sai in yayi laifin da shari'a ta ce ba zai ci gado ba, to shikenan ba zai ci gado ba saboda wannan laifin, amma ba kai uba ka ce ba za a ba shi ba. Ina fata an fahimta. Wannan dai a taƙaice shine abin da yake da alaka da wasiya. Wato kenan wasiya tana da muhimmanci cikin addinin musulunci, wanda ya kamata mu lura da ita, musamman mu lura da ɓangaren wasiyar da take wajibi. Yau rayuwar mu ta yau, masu harkoki na kasuwanci na yau, ko kana bin bashi ko ana bin ka, yawanci galibi haka ne. Da wuya ka kwana ba tare da kayan wani na wurin ka ba, ko kai kayan ka suna wurin wani. To wannan rubutu na da amfani, shaida na da amfani.
Kuma kar ka ce wai dan kun san juna, ai abokina ne, ai mun daɗe muna tare, abin kunya ne a ce a rubuta. Allah ne ya ce a rubuta, ba wani magana abin kunya. Ko da kaninka ne zai karɓi dukiyarka a matsayin bashi, a matsayin rance, Allah ne ya ce a rubuta. Kuma ba kai ne mai rubutun ba, ko ka fi kowa iya rubutu a duniya, shi ma ba shi ne mai rubutun ba. Za ku nemo marubuci na daban, kuma shi da ake bin bashi shi zai shifta ga mai rubutun. Ne wane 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 mazaunin unguwa kaza, na karɓi bashin wane da sharaɗin zan biya shi nan da shekara kaza ko nan da wata kaza insha Allah, kuɗin su ne kaza, kuma shaidu su ne wane da wane. Shi zai yi shifta, wancan ya yi rubutu ya sa hannu, wanda ya sa hannu, ga kuma shaidu duk a rubuta su, kowa ya samu kofin takarda. Wannan ko uwa ɗaya uba ɗaya kuka fito, haka za a yi cikin musulunci. Ba magana cewa ai wani makwabci na ne, wani mun daɗe muna tare, wani tare muka yi firamare, tare muka yi wasan ƙasa, wani tare muka yi sakandare, tare muka je jami'a tare. Duk wannan dukiyarka da dukiyarsa akwai waɗanda suke da alaƙa da ita, ba kai ba, ba shi ɗin ba. Kai dukiyarka matanka da 'ya'yanka da danginka suke da alaƙa da ita, ba danginsa ba. Shi ma dukiyarsa matansa da danginsa da 'ya'yansa suke da alaƙa da ita, ba kai 'ya'yanka ko danginka ba. Dan su za ku yi wannan abin, dan rai na iya halinsa. Wannan baya nuna rashin amincewa dan zan bai abokina bashi a rubuta, ko shi zai bani bashi a rubuta. Wannan baya nuna rashin amincewa. Amma idan bashi ya zama to takaitacce, bashi takaitacce ko wannan na komawa ne zuwa ga ƙarfin wanda aka karɓi bashin a wajensa da kuma ƙarfin shi wanda aka biya bashin. Dan ba za mu ce ga wani abu sunan shi takaitacce ba, ga wani abu kuma yayi yawa. Kila abin da zai zama mai yawa a wajen wani, a wurin wani takaitacce ne. A wurin talakawa waɗanda suke kota yau ne, menene abin da za mu ɗauka takaitacce? 500, 1000, wannan duk menene? Takaitacce ne. Amma daga lokacin da aka ce bashin 10,000, bashin 15,000, yaushe a wata baya samun 10,000, a wata baya samun 15,000, kila albashinsa 5,000 ne ko 6,000 ko 7,000. Kaga daga lokacin da kuɗi suka wuce abin da yake samu a wata, sun wuce takaitattu. To kaga nan gurin 7,000 a hannun talaka ko ta yaumin, 10,000, 15,000, wannan duk ba takaitacce ba ne, sai an yi mai, sai an rubuta. Duk abuta duk dangantaka duk kusanci. Amma yanzu wani babban attajiri daga cikin attajiran garin nan zai bayar da 10,000 ga wani, wannan ya isa kuma abin za a rubuta? Tunda su manya ne, wannan ba sai an rubuta ba. In ya ga dama zai iya masa kyautar wannan, in ya ga dama zai ninka ninkin ma ninkin wannan ya bashi. Wannan ba sai an rubuta ba, sai dai shi idan ya san cewa wani nabi na zai zo ya bayani, kuma wannan ba abu ne mai nauyi a kansa bai zo ya faɗa, to wannan ba za a kallafa a mutane cewa cikin komai sai an rubuta, sai an rubuta, sai an rubuta ba. A akan kalli abin da ya wuce takaitacce, to kuma wannan yakan bambanta daga wani zuwa wani gwargwadon samun kowa. Ina ba ta mun fahimta. Wa an Anas radiyallahu anhu qala khatta an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khututan فقال هذا الإنسان وهذا أجله، فبينما هو كذلك إذ جاء الخط الأقرب. رواه البخاري. Wato kafin mu shiga sharhin wannan hadisi, manzo Allah ya yi maganar wasiya ta zanto a rubuce. Malamai suka ce rubutu zai zo ne bayan shaida, dan shaida ta fi rubutu din muhimmanci. Dan rubutu zai iya yiwa ka yi shi a ce a wannan ba gaskiya ba ne, ba rubutun ka ba ne, wani ne ya saci hannunka ya rubutu, ko ba haka ba? Amma shaida ba ba zai yiwu ba. To da haka suka ce maganar rubutu da aka yi yana biyo bayan shaida ne, dan sai an samu shaida sannan a samu rubutu. Guda biyan ake so a hada gaba ɗaya, da shaida da kuma me, da shaida da kuma rubutu. Mu koma kan hadisin mu, an karɓo daga Anas dan Malik, Allah shi kare ta a gare shi. Anas dan Malik ya ce khatta an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khututan. Manzon Allah yayi wani zane ko ya zana waɗansu zanuka, yayi zane layi layi. Faqala, sai ya ce hadha al-insanu, wannan shine dan adam, wa hadha ajaluhu, wannan kuwa shine ajalinsa. Fa bainama huwa kadhalika, yayin da yake cikin haka ɗin nan kuwa, iz jaa al-khatt al-aqrab, sai kuma ga wani zanen mafi kusanci kuma shi kuma ya zo, ma'ana sai ya ƙara wani zanen na daban. Ma'ana wannan hadisin ba za ta fito ba sai mun karanta na bayansa, dan yana ƙara fassara shi. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala khatta an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam khattan murabba'an. Manzon Allah ya yi wani zane mai kusurwa huɗu, zane mai kusurwa huɗu, wato layi a dama, layi a hagu, Kowanne ya tafi dogonsa haka, wannan dogonsa, sannan layi daga ƙasa, layi daga sama. Kaga kusurwa nawa kenan? Wannan shine khattan murabba. Eh, yana zane a cikin littafin, idan kuna da za ku gani a cikin littafin a zane. To da yawan nan zane mai kusurwa guda huɗu, mai ya faru? Wa khatta khattan fil wasati, sai ya zana wani zanen a tsakiya, kharijan minhu, wanda har ya fita daga cikin wannan kewayen mai kusurwa guda huɗu. Wa khatta khutatan sigaran ila hadha alladhi fil wasati, sannan sai ya zana waɗansu 'yan ƙananan layuka a haɗe jikin wannan dogon layin da ya fita waje wanda yake tsakiya, min janibihi alladhi fil wasat, daga gabar da take tsakiya din. Faqala, sai ce hadha al insan, wannan shine dan adam. Wa hadha ajaluhu muhitun bihi, wannan kuma ajalinsa ne yana kewaye da shi. Aw qad ahata bihi, ko ya kewaye shi. Wa hadha alladhi huwa kharijun, wannan dogon zanen da kuka ga ya fita har waje wajen wannan babban zane mai kusurwa huɗu, amalu, burin dan adam kenan. Wa hadhihi al-khutatu as-sighar, waɗannan zanuka ƙanana da ke jikin wannan layi na tsakiya kuwa, al-a'radu, su ne matsaloli masu tasowa a cikin rayuwa. Yau da lafiya, gobe ba lafiya, yau an yi hatsarin mota, wata rana gida ya faɗi, wata rana an tashi babu abin da za a karya kumallo, matsalolin rayuwa ke. Fa in akhta'ahu hadha, idan wannan na farkon ya kure wa dan adam bai same shi ba, na hashahu hadha, na biyun ko zai same shi. Wa in akhta'ahu hadha, in na ukun ya kure wa dan adam bai same shi ba, na hashahu hadha, na hudun kuma zai same shi. Ina fata an fahimta. Rawahu al-Bukhari, haka Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi. Mala ya ce wa hadhihi suratu, wannan shine suran zanen. Ina jin kowa yana da shi a cikin littafin. Wato kenan wannan murabba'i guda huɗu mai kusurwa guda huɗu, ajalin dan adam kenan yana kewaye da shi. An fahimta ko? Wannan zanen na tsakiya dan adam din kenan, wanda kaga ajalin nasa na kewaye da shi. Wannan abin da ya fita har waje burin dan adam kenan. Babu wani dan adam da ya taɓa mutuwa bayan wai a ce burinsa ya cika sannan ya mutu. Duk yawanci lissafin mu ya wuce ajalin mu. Kaga kenan har ya fita wajen ajalinsa. Yana so ya zama kaza, yana son zai yi kaza, yana son zai yi kaza, har ya wuce. Sannan waɗannan zanukan da ke nan wurin kuma daga tsakiya, matsalolin rayuwa da ke tasowa kenan, wanda babu wanda ya sai kauce musu. In wannan bata same ka ba, wacce za ta same ka. In ka wayi gari baka cikin matalauta wanda suke fama da rashin kuɗi a aljihunsu, kai kana da kuɗi a gida da banki, to za ka wayi gari baka da lafiya. In ka wayi gari da koshin lafiya, to kuma kila ka wayi gari baka da koko. Haka matsala take. In ka rasa ka, in ka samu kaza, za ka iya rasa kaza. In kuma kaza ya kubuce maka, kaza na iya samun ka. Haka rayuwa take, kuma babu yanda za a yi ka iya gamawa da ita gaba ɗaya, ba zai yiwu ba. A ce ga wani mutum wanda baya da matsala, babu shi. Sai dai kawai wani yana da sauƙin matsala, wani yana da yawan matsaloli da yawa, amma babu mutumin da baya da matsala. Amma ban sani ba a cikin ku ko wani baya da matsala. Da haka ashe matsala ba ita ce matsala ba. Yadda za ka yi ta'amuli da matsala shine matsala. Yadda za ka mu'amalance ta, yadda za ka gudanar da rayuwarka da ita shine matsala. Akwai wanda sai matsala ta taso ta hana shi barci, ta hana shi ci, ta hana shi sha. Akwai wanda matsaloli za su taso amma ba za su hana shi bacci ba, ba za su hana shi ci ba, ba za su hana shi sha ba. Bai ɗauke su ya sa sun dame shi ba. Yana ƙoƙarin ya mantar da kanshi su yawan matsalolin, ko da suna da yawa. Yana ƙoƙarin ya tunano waɗansu ababai da za su zanto sun ɗauke masa kewa. An gane ko? Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, badiru bil a'mali sab'an, ku yi gaggawar yin, ku riga sab'an waɗansu al'amura guda bakwai, ku riga su zuwa bil a'mali ta hanyar yin ayyuka na gari. Ku rigaye su zuwa kafin su zo, kowa ya yi ƙoƙarin yin ayyuka na gari. Shine badiru bil a'mali sab'an, ma'ana ababen nan guda bakwai suna rigen su zo maka, kai kuma kana son ka riga su kai aikin alkhairi kafin su zo. Ku yi rigengeniya kai da su. Abinda manzo Allah ke nufi kenan cikin hadisi. Dan ya fito da su fili sai ce Hal tantaziruna illa faqran munsiyan aw ghinan mutghiyan aw maradan mufsidan aw haraman mufannidan aw mautan mujhizan aw ad-dajjal fa sharru ghaibun yuntazar aw as-sa'a was-sa'atu adha wa amar. Rawahu at-Tirmidhi. Waɗannan su ne ababai guda bakwai ɗin. Manzo Allah ce hal tantaziruna, yawa ko abin da kuke jira ne, illa faqran munsiyan, in ba talauci mai mantar da mutum abin da ya sani ba. Ma'ana in kana cikin wadata ma talauci na iya zuwa, irin talaucin da zai mantar da kai wani abin da da ka san shi, saboda kowa ya shiga bi kuti yau ya zai ya rayu, in ya karya kumallo ya zai ya samu na rana, in ya samu na rana ya zai ya samu na dare. To Allah ya tsare mu.
Amin.
Ɗaya kenan, au ginan mutghiyan, ko wadata mai sanya ɗan adam dagawa da ƙetare iyaka. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Aw maradan mufsidan, ko cuta da za ta lalata gangan jikinka, ta kwance kuzari a tattare da kai, ya zanto baka da kuzari, baka da katabus, ga kan da mutum da jiki amma wato ainihin ya zama shirin ba inuwa kenan. Rashin lafiyar da ta riga ta ɗaiɗaita lakar jikinka kenan. Aw haraman mufannidan, ko tsufa wanda zai rushe kyakkyawan ra'ayin da kake da shi, ya mayar da kai mai tunani irin na yara ƙanana. Domin mufannid shine wanda haifar da wato raunin ra'ayi, raunin tunani. Akwai tsufan da ke sa ɗan adam ya zanto mai raunin ra'ayi, mai raunin tunani, ya zanto tunaninsa ya koma irin na yara ƙanana.
Na'am.
Aw mautan mujhizan, ko mutuwar da take zuwa a gaggauce. Kaji an ce wane ya rasu, a ce ba yanzu yanzu ba karɓar da shi ba, ba je ya kwanta bacci da daddare ba, nan ba muka raba dare muna hira da shi. Mutuwa mai gaggawa zuwa kenan, wanda bata bayar da wani notice ba. Dai idan mutuwa ta fara aiko da jakadunta shine na rashin lafiya da mutum zai kwanta, tun yana iya fita har ya kasa fita, tun yana magana har ya daina, to ai bata zo da gaggawa ba, ta bayar da notice. Mai hankali dai yana ɗaukar matakai da suka dace. Amma wanda kawai yanzu yanzu nan zai kwanta, yanzu zai tashi babu rai, kaga shine a motar mujhizan. Aw dajjal, ko kuma dujal. Fa sharru ghaibun yuntazar, mafi sharrin wanda baya nan da ake jira kenan shine dujal. Aw sa'a, ko kuma tsayuwar kiyama. Wasa'atu adha wa amar, ita ko kiyama ita ce mafi girman musiba, sannan ita ta komai ɗata ta zuciya, ta sanya zuciya cikin ɗaci. To waɗannan su ne ababen da manzon Allah yake nufin a riga su kafin su zo a yi maza a yi aiki na gari. Dan suna tafa ne, talauci yana tafe. In talauci baya tafe, wadata mai rudar da mutum ta sa mutum wato ainihin ya ɗagawa tana tafe, sannan kuma rashin lafiya tana tafe, sannan tsufa na tafe, sannan mutuwa na tafe, sannan kuma dujal zai zo nan gaba, dan zuwan sa ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama, sannan kuma kiyama za ta tsaya. Ashe kafin waɗannan ababai su zo, sai mutum ya riga su wajen yin aiki na alkhairi. Wato wannan na nuna mutum ya rinka tune dangane da waɗannan ababai. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito shi. Waɗansu daga cikin malaman hadisi sun sahihanta shi, amma a gaskiya hadisin da'ifi ne idan an bi ruwayarsa. Da a cikin marwaitarsa akwai rawi wanda yake majhul, wanda yake jahalatul rawi tujibu da'af hadith, abin da yake wajabta raunin hadisi in dai a cikin marwaita hadisin akwai rawi wanda yake majhul. To amma ɗaiɗaikun ma'anoni da suka zo a cikin hadisin wannan kan da yawansu suna da abin da yake gaskata su cikin waɗansu ayoyi na daban. Na farko dai talauci mai mantar da mutum. Wannan waƙi idan mutum ya kalli rayuwa zai ga wanda talauci ya mantar da shi wani abu, amma waɗannan ba su da yawa cikin mutane. Mammu ne mai imani da tsoron Allah da takawa, talauci baya mantar da shi abin da ya kamata ya sani a da.
Na'am.
Wannan bai shafi kowa da kowa ba, ya shafi waɗansu ne cikin mutane. Na biyu, gina mutghiyan, wadata. Wannan kan da nasin Alqur'ani, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Sai mutumin da ya fi ƙarfin zuciyarsa ne za a ga gashi yana da wadata amma baya da dagawa, baya da jijji da kai, baya da hura hanci. Aw mardan mufsidan, rashin lafiyar da ke lalata lakar jiki, wannan kan abu ne da ake iya gani a yau da gobe. Aw haraman mufannidan, tsufa wanda zai rikitar da mutum ya zanto baya da kyakkyawan ra'ayi ko kyakkyawan tunani.
Na'am.
Aw motan mujhizan, duk waɗannan ababe ne da waƙi yana gaskata su, ana ganin su a sarari. Aw dajjal fa sharru ghaibun yuntazar ila akhirih.
Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Abu Hurairah Allah shi kare da gare shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce aksiru zikra hadimil lazzati, ku yawaita tuna mai yanke dukkan jin daɗi. Mai yanke dukkan jin daɗi ya anil maut, yana nufin wato mutuwa. Wato ku rinka yawan tuna mutuwa, dan saboda yawan tuna mutuwa zai sa mutum ya rinka gyara aikinsa, kuma zai sa mutum yau din shi tafi jiya kyau, kuma in yana tuna mutuwa za ka ga gobe ɗinsa kuma tafi yau kyau. Wato ba wai kasawar ɗan adam ba ne yayi laifi, amma kasawa ne na ɗan adam ya kasance ya ki tuba daga laifi. Ba wai kasawarsa ba ne yayi zunubi, amma kasawar ɗan adam ne yayi istimrariyya akan zunubi, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, kullum yana yi, baya da na sani, baya tuba. Bayi na gari ba haka suke ba. Bayi na gari Allah ya siffanta su cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wato idan sun aikata alfasha ko suka zalunci kansu, nan take sai su tana da Ubangiji, sai kaga sun yi nadama, sai su nemi gafaran Ubangiji, dan sun san ba mai gafarta zunubi sai Allah subhanahu wataala.
ولم يصروا ما فعلوا.
An gane ko? Maza Allah ce akthiru zikra hadhihi lazzat, ku rinka yawan tuna ambat, ku rinka yawan tuna mai yanke jin daɗi. Haka wannan hadisi Imam Nawawi ya kawo shi a nan, ya ce rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Eh, hadisi ne hasan, ko shakka babu, hadisi ne hasan. An gane ko? Ma'ana ne ya inganta, ma'ana ana iya kafa hujja da shi. A wata riwaya wadda babu ita a nan gurin, manzo Allah sai ya ce fa innahu lam yadhkurhu ahadun fi dhiqin min al-aish illa wasahu Allahu alayhi. Ba wanda zai tuna mutuwa in yana cikin kuncin rayuwa face sai Allah ya faɗaɗa rayuwar ta shi. Ma'ana idan yana ganin kunci ya masa kunci, sai kuma ya tuna za a mutu, sai ya ga cewa to in ma abin yana da yawa ya zan yi da shi. Dan da nan sai abin da ya zama ɗan kaɗan a wajen sa ya ya faɗaɗa saboda tunanin mutuwa. Wala zakarahu fi sa'atin illa dayyaqaha alayhi. Ba yanda za a yi mutum ya tuna mutuwa kuma in yana cikin wadata, face sai tuna mutuwar nan ya takaita wadata ta shi, sai ga ba komai ba ne ba wannan abin da na mallaka duk yawansa, dan kila zan mutu in bar shi. Wato kenan wannan ziyada da take cikin wannan riwaya tana ƙara nuna muhimmancin tuna mutuwa din akai akai. Wa an Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza dhahaba thuluthul layl qama fa qala ya ayyuhan nas uzkurullah. Ubay bin Ka'ab ya ce manzo Allah ya kasance idan ɗaya bisa ukun dare ya shuɗe, qama yakan tashi, fa qala ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, uzkurullah, ku tuna Allah. Ja'atir rajifa, babbar tsawa ta zo, busa ta farko kenan da za a yi a cikin ƙaho wadda kowa zai mutu. Tatba'uha radifa, mai bin baya ta biyo mata, ita ce busa ta biyu da za a yi wadda kowa zai tashi. Ja'al mautu bima fihi, mutuwa da abin da ke cikin mutuwa din fa na sakamako a cikin kabari, sawa'un ne ko azaba, su ma sun riga sun hallara. Ja'al mautu bima fihi, mutuwa da abin da ke cikin ta ta riga ta zo, sun riga sun hallara. Manzo Allah na faɗin wannan dangane da abin da bai riga ya zo ba zai zo ɗin nan gaba, amma dan nuna tabbacin aukuwarsa cewa ba makawa za a yi busar farko wanda kowa zai mutu, ba makawa za a yi busa ta biyu wanda kowa zai tashi. An gane ko? Ba makawa mutuwa na tafe, abin da ke biyo bayan ta na sakamako na rayuwa a cikin kabari shi ma na tafe. Qultu ya rasulullah, sai na ce da shi ya manzo Allah, inni ukthiru salata alayka, ni kam ina yawaita maka salati. Fa kam aj'alu laka min salati, wani adadi ya kamata in sa maka na rabo na salati na? Qala, sai manzo Allah ce da shi ma shi ita, abin da ka so. Qultu, sai na ce da shi ar-rubu'a, in sa maka ɗaya bisa huɗu. Qala ma shi ita, manzo Allah ce abin da ka so. Fa in zitta fa huwa khairul lak, in za ka kara akan hakan to ai alkhairi ne gare ka. Qultu fa nisfa, in sa maka rabi.
Qala, sai manzo Allah ce ma shi ita abin da ka so, fa in zitta fa huwa khairul lak, in zaka kara to ai alkhairi ne gare ka. Qultu fa thuluthaini, in sa maka bi bisa uku. Qala, sai ya ce ma shi ita abin da ka so, fa in zitta fa huwa khairul lak, amma idan ka kara ai alkhairi ne gare ka. Qultu, sai nace da shi aj'alu laka salati kullaha, shin in sanya maka salati na gaba ɗaya gare ka, wato kada in ce zan baka rabi ko ɗaya bisa uku ko biyu bisa uku. Qala, sai manzo Allah ce idan tukfa hammaka wa yukfara laka dhanbak, idan ko har ka samu daman yin haka din, to kenan za a ishe maka dukan wata damuwarka, Allah zai ishe maka damuwar, ba za ta dame ka ba, sannan za a gafarta zunubanka. Wannan hadisi shi ma Imam Tirmidhi ya rawaito shi, sai dai shi ma hadisi na da'ifi, bincike ya nuna hadisi na da'ifi. An gane ko? A taƙaice dai hadisan da suke cikin wannan babi waɗanda suke sahihai, na farko hadisin Abdullahi dan Umar, kun fi dunya ka annaka garibun aw abiru sabil. Na biyu hadisin nasa da shi dan Umar, ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylatayn. Dan kam shi wancan na farko riwayar Bukhari, wannan riwayar Bukhari da Muslim. Sannan kuma hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda yake biyar da manzo Allah ya zana wato wannan zane guda huɗu, yayi bayanin dan adam da ajalinsa da kaza da kaza, shi ma Imam Bukhari ya rawaito, hadisi ne wanda yake sahihi. Daga nan gurin sai hadisin Abu Huraira na akthiru zikra hadhihi ladzat, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, shi ma hadisi ne sahihi. Da haka waɗannan dukkanin su sahihai ne, amma hadisin Abu Huraira badiru bil a'mal sab'an da'ifi ne. Wannan hadisi na Ubay bin Ka'ab na ƙarshe shi ma da'ifi ne. Sai dai kasancewar an ce hadisi da'ifi, ana nufin jerin kalmomin da suke ciki a haka a ce manzon Allah ya faɗa, to hanyar da aka bi aka tabbatar da haka din ba ta zama ta cika sharaɗin karɓuwa ba a wajen malaman hadisi. Amma ta iya yiwa wani ɓangarori na cikin hadisin suna da abin da ke musu shaida cikin waɗansu ayoyin ko hadisai sahihai. Idan an samu wani ɓangare wata aya ta gaskata shi ko wani hadisi sahihi ya gaskata wannan ɓangaren, sai a kafa hujja da ita waccan ayar da shi wancan hadisin sahihin a daidai iyakar wannan ɓangaren da hadisin ya gaskata ko ayar ta gaskata. Ina ba ta fahimta. Ta iya ka gan shi gaba ɗaya zai iya gaskatuwa ƙarƙashin waɗansu ayoyi daban-daban, to kowace magana sai ka jingina ta zuwa ga ayar ko wani hadisi. Ta iya wa wani ɓangare ya samu shaida cikin hadisi ko wata aya, to sai ka jingina wannan ɓangaren zuwa ga hadisin ko aya. Ɓangaren da bai samu shaida ba daga aya ko wani sahihin hadisi sai ka ƙyale shi, ba za ka yi ibada da shi ba a matsayin addini. Ina fatan mun fahimta. Babu istihbab ziyarati al-qubur lirrijali wa ma yaquluhu az-za'ir. Babin da yake magana dangane da mustahabbancin ziyartar kaburbura lirrijali ga mazaje, wa ma yaquluhu az-za'ir, da abin da shi maziyarci idan ya je kabari zai faɗa, idan ya je makabarta zai faɗa. An Buraida radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuntu nahaytukum an ziyarati al-quburi fazuruha. An karɓo hadisi daga Buraida ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur, da na hane ku dangane da ziyartar kaburbura, fazuruha, amma yanzu ku ci gaba da ziyartar su. Ma'ana da a farkon musulunci manzo Allah ya ce a daina zuwa ziyartar kabari, daga baya sai ba da izini ce fazuruha, ku ziyarci makabarta. Wato wannan hadisin na nuna yanzu mustahabbi ne ziyartar makabarta, ko mustahabbi ko wajibi, tunda manzo Allah ya ce fazuruha, lafazin zuruha fi'li amri ne wanda al'amru yaqtadi al-wujub illa idza sarafahu sarif fa yaqtadi al-istihbab. Umarni na Allah ko da manzansa akan ɗauke shi a matsayin wajibi, sai fa in wata dangantakar zance ta karkatar da shi daga wajibi to sai ta mayar da shi zuwa game mustahabbanci. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, a wata riwaya to ni a wurina babu wannan wafi riwayatin ba. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ya ce faman arada an yazura al-qubur falyazur, wanda ya so ya ziyarci kabarbura to ya je ya kai ziyararsa. Fa innaha Tuzakkiruhu bil akhirah, domin ita ziyartar kabarbara din na tunatar da shi lahirarsa. Wato kenan da na hana ku ziyartar makabarta, amma a yanzu duk wanda yake son ya je ziyara din to ya je, domin ziyartar makabarta din na tunawa mutum lahirarsa. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kullama kana laylataha min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam yakhruju min akhir al-layl ila al-baqiyya فيقول: السلام عليكم دار قوم مؤمنين وأتاكم ما توعدون غدا مؤجلون وإنا إن شاء الله بكم لاحقون اللهم اغفر لأهل بقيع الغرقد. رواه مسلم. An karɓi wannan hadisi daga Ummu na Aisha, Allah shi kare da gare ta.
Amin.
Tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kullama kana lailataha, manzo Allah ya kasance a duk lokacin da daren Aisha ya zo, wato a rabon kwana, ranan da daranta ne, a ranar manzo Allah na ɗakin ta, min Rasulullah ya khruju min akhir al-layl, manzo Allah yakan fita a ƙarshen dare, wato can wajen ɗaya bisa ukun dare kenan, ila al-baqiya, zai fita zuwa makabartan da ake kira al-baqiya. Fa yaqulu, sai kaji yana cewa: assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, aminci ya tabbata a gare ku ya gida na mutanen da suke mummunai. Wa atakum ma tu'adun, wato abin da ake muku alkawarinsa ya riga ya zo muku, gadan mu'ajjalun, wato an jinkirta muku shi zuwa gobe kiyama, sakamako an muku jinkirinsa zuwa gobe kiyama. Wa inna insha Allah bikum lahiqun, kuma mu din ma in Allah yadda muna biye da ku. Allahumma ighfir li ahli baqi'il gharqad, ya Ubangiji kai gafara ga ma'abuta baqi'ul gharqad, wato wannan makabarta da ake kiranta da wannan suna. Wato fitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ziyarci makabarta, wannan kaga sunna ce fi'iliya. A can a hadisin baya da ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi fazuruha, sunna ce qauliyya. Can a magance, nan kuma a aikace, wanda wannan ke nuna karfafuwar ziyartar makabarta, karfafuwar mustahabbancin ziyartar makabarta. Mustahabi ne istihbaban mu'akkadan, mustahabin da yake da ƙarfi, tunda manzo Allah bayan ya ce ayi kuma yayi da kansa.
Malam, kamar ƙarfe 4 shine ƙarshen dare kenan.
Ka je ka auna da agogonka ƙarshen dare, abin da manzo Allah ya faɗa ƙarshen dare, ƙarshen dare kuma shine kashin sa na ƙarshe. Idan ka kasa dare kashi uku, kashin ƙarshe ƙarfe 4 ne, ƙarfe 5 ne. Idan ka je ka auna da agogonka ka tabbatar yaushe rana take faɗuwa kuma yaushe ne alfitar ke ketowa, to shikenan sai ka kasa gida uku, ka san ƙarshe, to wannan shine ƙarshen dare din.
A jefa yanzu ba.
Idan ka je yanzu kai laifi?
Wai saboda matsala haka na security.
Eh, to ai dama manzon Allah kasancewar ya fita a wannan lokacin bai ce dole in za mu fita wannan lokacin za mu fita ba.
Yanayin security.
An fahimta ko? Bai ce lalle idan za mu fita wannan lokacin za mu fita ba, amma shi ya fita a daidai wannan lokaci sallallahu alaihi wasallam. To amma idan har mutum ya je a wannan lokaci ya zanto zargi zai biyo baya a tuhumci mutum, to mutum sai karo a kansa tuhuma. Tunda da ya halatta ka je da rana, ya halatta ka je da yamma, ya halatta ka je ƙarfe 9 na safe, ba lalle ba ne ba ka ce sai ka je a daidai wannan lokaci. Wa Buraida radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yu'allimuhum idza kharaju ila al-maqabir. Buraida ya ce manzo Allah ya kasance yana koyar da sahabbai, yu'allimuhum dhamiri na koma zuwa ga sahabbai, yana koyar da sahabbai idza kharaju ila al-maqabir, idan sun fita makabarta, an yaqul, ɗayan su ya ce, an yaqula qailuhum, mai magana cikin su abin da zai ce a wajen shine assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun as'alu Allah lana wa lakum al-afiyah. Rawahu Muslim. Wato abin da mutum zai faɗa kenan, ya ce assalamu alaikum ahlad diyar, amince tabbata gare ku ya kuma abuta waɗannan gidaje. Ashe makabarta ma gida ce, domin masaukin mutum ne. Ina fata mun fahimta. A harshen shari'a ana ambatan makabarta da suna mai gida, amma shi gida na rayayyu ko gida na matattu? Gida na waɗanda suka mutu kenan. Ina fata mun fahimta.
Assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minina wal muslimin, mummunan cikin ku da musulman cikin ku. Wato manzo Allah ya bambanta tsakanin al-iman da kuma al-islam, wanda mun sha yin bayani a wannan mahalli wanda ba sai mun maimaita ba. Wa inna insha Allah bikum lahiqun, mu ma in Allah ya yarda muna biye da ku. Wannan in Allah ya yarda din wato ta hakikan la ta'alikan. Mutum yakan faɗi insha Allah yana matsayin rataye zance cewa zai iya yiwa ko ya ƙi yiwa, amma yakan faɗi insha Allah littauki dan ƙarfafa zance, wai ba wai dan in bai faɗe ta ba ba zai je ba. Ina fata an fahimta. Kamar mutum ce ne ma insha Allah za mu mutu, wannan maganar ka yi insha Allah din ma'ana ta haqiq ne la ta'liq.
Kuma ya ce lahiqun.
Yace as'alullah lana wa lakum al-afiya, ina roƙa mana lafiya mu da ku. As'alullah lana wa lakum al-afiya, ina roƙa muku waraka ni da ku. Idan an ce waraka, waraka daga fushin Allah, waraka daga azabar Ubangiji. Ba wai warakar jiki daga cuta kaɗai ake kira al'afiya ba, a'a, waraka daga azaba, waraka daga shiga cikin wuta ko cikin fushin Ubangiji.
Wannan ya kawo lamun qasam wala lahiqun.
To a nan dai bai kawo lamar kasa ba. Wa inna insha Allah bikum lahiquna. Wani lokaci akan samu kuskuren rubutu a wajen su madaba'a da suke buga littafi. Wani lokaci akan samu bambancin nuska da kowane mai littafi ya yi amfani da ita lokacin da zai buga littafi ɗin. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala marra Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bi qubur al-Madina. Daga Abdullah dan Abbas, Allah ya kare ta a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wuce ta makwantan Madina. Fa aqbala alaihim bi wajhihi, sai ya fuskanci makabartar da fuskarsa. Fa qala, ya ce assalamu alaikum ya ahlal qubur, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya kuma abuta makabarta. Yaghfirullahu lana wa lakum, Allah ya yi mana gafara tare da ku. Antum salafuna wa nahnu bil athr, ku ne magabatanmu, mu ma muna biye da ku a baya, muna bin sawun ku. Wato wannan hadisi shi ma Imam Tirmidhi rawaito shi, kuma hadisi na sahihi. Abinda wannan hadisi ke nunawa, lokacin da koda mutum wucewa zai yi, in dai ta jikin makabarta ne, wato hanya ta kama za ka fita jikin makabarta ka wuce, to za ka iya fuskantar makabartar da fuskarka ka ce assalamu alaikum ahlal diyar, kamar nan yadda yake, ko assalamu alaikum ya ahlal qubur. Wato ko da dama fitarka daga gida ba wai ka fita ba ne da nufin kai ziyara makabarta, a'a, ka fito ne ta ƙofar mazugal zaka tafi sabon gari, kaga zaka fita cikin makabarta kusa da mayanka. To a wannan lokacin in ka fita kusa da wajen, sai ka fuskanci makabartar da fuskarka, assalamu alaikum ya ahlal qubur, yaghfirullahu lana wa lakum, antum salafuna wa nahnu bil athar. Sai mutum ya karanta wannan. In ka samu daman tsayawa kan abin hawan ka faɗa yayi, in baka samu daman tsayawa ba amma kana sarrafa abin hawan ka juyar da fuskar ka faɗi wannan ba tare da ka buga wani ko wani ya buga ma ba, ya halatta. In kuma dama kai tuka ka ake a motar haya kake, kaga ai kana da cikakken yanci na kai wannan. Amma galibi in dai ka mutum shi ke tukawa ya kawar da kai har ya karanta wannan karatun gaba ɗaya, to ina ga kila akwai tsoron kare zai buga wani. An fahimta ko? Mafi kyau dai shine dan tsaya da abin hawansa ya fuskanta ya karanta sai ya wuce, tunda ba sai ya shiga ciki ba, ba ma sai ya kashe abin hawansa ba. Ya yi koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya samu lada. To amma idan dama ka zo ziyartar makabarta, to ai kaga zaka shiga ne cikin makabarta din. To wannan ba a maka iyaka cewa sai ka je tsakiya, inda da gefe ka tsaya shikenan. Sannan ba a maka iyaka cewa sai ka je kan kabarin wani da wani. In ka tsaya daga ƙofar makabarta din ka kalli makabartar ka karanta wannan addu'ar ka ta shafi dukkan wanda yake cikin makabartar, da wanda ka sani da wanda baka sani ba cikin mummune, duk addu'ar ka ta shafe su, mazan su da matan su. Ina fata mun fahimta. To a taƙaice dai waɗannan su ne hadisan da malam ya kawo a nan gurin a babin ziyartar makabarta. Da haka dai ziyartar makabarta ya yan uwa, wato akwai ziyarta ta sunna, akwai kuma ziyarta ta bid'a, akwai kuma wanda ke kaiwa zuwa ga shirka. Ziyarar makabarta ta sunna ita ce mutum ya tafi cikin ladabi ya shiga makabarta ɗin ya karanta abin da manzan Allah ya shirya da shi ya karanta, ya roƙa wa mutanen wajen gafara, ya fito ya yi tafiyarsa.
Wannan ziyara ta sunna kenan. Ziyarta ta bid'a, mutum ya je makabarta, shi ba addu'a yawa waɗanda suke cikin makabarta ba, dan shi yana ganin su gafara kan sun riga sun samu. Kaga masu zuwa ziyarar waɗansu manyan malamai ko waliyai ganin suke, dan me zaka je kana cewa Allah cikin shehi, Allah yawa wali gafara, yana ganin to wali da ke raba gafara kuma zaka sa kana roƙa masa gafara. Magana ce ta kai yanzu ka roƙi Allah a kusa da kabarinsa, dan addu'ar ka ta fi shiga in ka roƙa a kusa da wajen. To akwai wanda suke zuwa su ɗaga hannu su roƙi Allah da ikhlasi, amma suna itikadin tsayuwar su a daidai kusa da kabarin wani na da tasiri wajen karɓar addu'arsa. To wannan ziyara ce ta bid'a, ziyara ce ta bid'a. Kaga mutum bai shirka ba tunda bai kira mai kabarin ba, wa ya roƙa? Allah ya roƙa. Amma itikadin sa tsayawa ta a kusa da kabarin wani da tasiri, shiga ta makabartar da wali wani yake, ko mai geza ko mai giginya ko mai menene ma cikin waliyan da ake da su masu waɗansu abubuwa da yawa a Kano, shi dai yana ganin in ya je wurin yayin roƙo to za a karɓa. To wannan bid'a ne, saba manzon Allah ne. To ziyara wadda take ta shirka shine mutum ya shiga makabarta din ya roki wanda yake cikin kabarin, ya daga hannu ya ce wani kai mun kaza, shehi wani kai mun kaza, shehi wani gani na zo da kaina, ban yi sako ba ni na zo da kaina. Wallahi ba abun dariya ba ne, mutane suna yin wannan a nan a Kano ba a wani waje ba. Dan kaje Sokoto ana yin wannan a hubbarin Shehu Usman Dan Fodiyo. Akwai wanda suke zuwa da sadaka sai sun je wajen su raba, suna ganin raba sadaka a wajen shehin ya gani taƙarrubi ne zuwa gare shi karan kansa. Wannan shirka ne, shirka ce karara. Allah kuwa ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
Lamarin kuma har runguman abin suke yi.
Mutanen da suke ɗaukan ciyawa ta kan kabari su ci, suna ganin cewa ciyawa da ta fi kusa ko ta kabarin wani tana da wani abin nan, mutanen da suke cinye ƙasar kabari, kasa mutane su ɗauka su ci. Wannan fa don haka ake a wannan ziyara da ake ta mokibi, a cinye ciyayi na kan kabari, a cinye ƙasar kan kabari, a ɗebo a zubo a leda a taho da ita gida. A wannan ƙarshen shirka ne. Wallahi tallahi ƙarshen shirka kenan, wanda idan mutum ya mutu yana yi Allah ba zai gafarta masa ba. Dan ya nassanta cikin Qur'ani, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Da haka in zaka je ziyartar makabarta, ka kiyaye ladabban da dokoki da shari'ar musulunci ta baka. Ka shiga makabarta, ka yi ziyara, ka yi sallama ga mutanen wajen, ka roƙa musu gafara, ka fito ka yi tafiyar ka gida. Don ziyara ta sunna hikimomi guda uku take da ita. Hikima ta farko, manzo Allah ya nasanta fa inna tuzakkirukum al-akhirah. Wannan zai tuna maka da me? Lahira. Hikima ta biyu, kayi koyi da manzon Allah, tunda shi ya ziyarta makabarta, kai ma sai ka ziyarta dan koyi da shi, kuma koyi da manzon Allah kuma rabota ne. Hikima ta uku, kayi addu'a ga wanda ke wajen, wato ya ci ribar addu'arka. Kaga wannan sai ke nuna da mutanen da ke kwance cikin makabarta da kai wanda ka je dan ka ziyarce su, wane ne yake da buƙatar wani? Kai ne kake da buƙatar su ko su suke da buƙatar ka? Su suke da buƙatar ka, addu'ar ka da za ka roƙa musu Allah gafara. Gashi abin da manzon Allah ya faɗa. A daidai lokacin da manzon Allah yake wannan magana, su wane ne abin na a cikin makabarta din? Wani ɓangare na sahabbansa, wanda duk wani wali da zai zo ban kasa, waɗanda manzon Allah ya je ya same su din, ya sun fi wannan waliyin daraja da falala da tsoron Allah da takawa da ɗaukaka da mahabba da kwarjini a wajen Allah. Amma manzon Allah bai ce ba kukan kun huta, sai ya roƙa musu, ya ce yaghfirullahu lana wa lakum, antum salafuna wa nahnu bil athar, nas'alullaha lana wa lakum al afiya, as'alullaha lana wa lakum al afiya. Haka manzon Allah ya rinka faɗa. Bai ce mutum da waɗannan sahabbai na ne, waɗansu ma sun je Badar, waɗansu ma sun je Uhudu, waɗansu an yi kaza da su, waɗansu an yi kaza da su, ga falala ta musulunci, ga falala ta imani, ga falala ta sahabbantaka, ga falala ta hijira, ga falala ta al'ansar. Amma duk manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai ce batun da sun tara waɗannan matsayan ba sa buƙatar a roƙa musu gafara, sai da roƙa musu gafara. To shikenan sai a zo a samu wani wali daga baya kawai dan shi wali mai wani ne, mai wani ne cikin ababen da shi ba shi ya ce shi ne mai kaza ba. Waɗansu ne fa daga baya suka ce masa ko mai geza, ko su ce masa mai ginya, ko su ce masa mai bunsuru, shi ba shi ya faɗi wannan da kansa ba.
Waɗansu ne suka faɗi wannan kawai dan ya zo daga baya shikenan kuma sai a ce shi ba za a roƙa masa gafara ba. Ina ga wannan yawa Allah shi shige ne a ce ga wani bawa da ya fi ƙarfin a roƙa masa gafara. Ga wani bawa manzan Allah fa ya sunnanta mana idan mun yi kiran sallah mu roƙa masa wasila. Ba da tabbacin Allah ya bashi wasila, yana da tabbas, amma ce ku roƙa mun wasila a bayan kowane kiran sallah, ku roƙa mun wasila. Za mu ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatu al-qa'ima ati Muhammadan lil wasilata wal fadila. Za mu roƙa manzon Allah wannan, shikenan sai a ce ga wani wali ko wani shehi shi yafi ƙarfin a roƙa masa, shi mai bayarwa ne. To kaga wannan shine shishigi kuma shine duhun kai game da addini da mutanen mu ke ciki, wanda ke nuna wajibcin sai mun tashi tsaye haikan wajen yada da'awa ta sunna wanda za ta wayar da kan mutane. Kuma ba haka kawai a arha za mu yada sunna mu samu lada ba, sai mun sha wahala a ciki, sai mun yi sadaukarwa, sai mun yi sacrificing, sai mun sadaukar da lokacinmu, sai mun sadaukar da rayuwarmu, sai mun sadaukar da dukiyarmu, sai mun sadaukar in dai muna son mutane su fahimci sunnar Manzon Allah. Tunda aka daɗe ana dora su akan bid'a, to kana buƙatar irin wannan dadewar kafin ka dora su akan me sunna ko abin da yake kasa da haka da kaɗan. Amma babu yadda za a yi haka mutane su fahimci suna arha ba tare da mutane sun yi kwazo, sun yi himma, sun yi aiki ba. Dole sai mun yi wannan. Sannan babu yadda za a yi mu ce tun da an daɗe ana bid'a sai a yi mata kara dan a zauna lafiya, fitina ne an daɗe ana baka ce kar a yi. A'a, wannan kuma kai ne baka fahimci menene fitina ba. Yin shiru din shine fitina. Eh, zaman lafiyar shine a faɗa. Amma wallahi tallahi yin shiru ana sabawa Allah, ana bid'a, ana shirka, to wannan ita ce gagarumar fitina. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. Illa iyaka kowane mutum gwargwadon iliminsa, gwargwadon tasirinsa, gwargwadon amo ɗin maganarsa idan ya yi kai wata nesa kai wata kusa, gwargwadon nauyin da zai hau kansa, sannan gwargwadon damar da yake da ita. Idan wani zai tara mutane 20 30 ya yi magana, kai za ka iya tara mutum ɗaya biyu kai musu magana cikin abokananka, makwabtanka, wajibi ne kai wannan ɗaya biyu ɗin, ba wanda zai ce sai ka tara mutum 30. Idan wani zai iya tara mutum 1000, 1500 ya musu magana, kai kuma kana iya tara mutum 10 ko mutum 7 kai musu magana, wajibi ne ka tara wannan 10 kai musu magana. Yadda wancan ya zama wajibinsa yawa 1000, 1500 lokaci guda, tunda Allah ya karkato zukatansu su saurare shi, to ya zama amana ya faɗa musu gaskiya ko ba daɗi, ko ba sa so, ko ba sa son su ji, to kai ma ya zama wajibi a kanka da biyar, biyu, uku za su saurare ka, ka faɗa musu. Dan wancan ya sauke nauyinsa baya nuna kai ka sauke nauyinka. Shi ya sauke nashi har wajen Allah ya riga ya isar, kai kuma za a tambaye ka dan me baka isar da naka ba, wajen makwabtanka, wajen yan uwanka, wajen danginka, wajen dangin mahaifiya, dangin uba. Dan me ba za ka ƙarfin hali ka faɗa musu sunnar Manzon Allah ba? Me ya kake jin tsoro? Me zai same ka dan ka yada sunna? Me ya samu waɗanda suka yada? To shikenan kai sai ka zama matsoraci, ba za ka iya yada sunna ba. To kuma idan kana jin tsoron abokananka, to waye kuma zai wa za ka yi wa kwarjini a duniya? Aboki kuma sai ka ji tsoron sa? Aboki? Akwai abu mai araha ma irin aboki? Yau idan ka canja ba gobe sai ka samu wani sabo. To sai me kuma? To kuma shi kenan. A ji tsoron mahaifi tunda shi ba a canjawa, guda ɗaya ne, ko ba haka ba? Amma aboki in kullum kana son 10 sababbi ba sai kai ba, musamman kana raye a ƙasa irin Najeriya mai population da yawa, ba a Chad kake ko Burkina Faso ba wanda su 'yan kaɗan ne a Najeriya, kuma a Najeriya ma a Kano mutane miliyan 10, yau kuma wannan abokai sai su yi wahala yi. To saboda haka aiki na kanku, kar ku taɓa ɗauka cewa wai dan an yi karatu a nan Ungogo Road, an yi a Beirut Road, an yi a Bayero University, an yi a Gadon Kanya, an yi a Majalisar Sahaba, a dukkan masallatan Ahlus Sunna da malaman sunna ke yi, wallahi kar ku ɗauka ya sauke muku naku, wallahi bai sauke muku naku. Kowa cikin ku yana da dangi, yana da yan uwa, ya sai kasa da je sa musu su ji, ya sai kasa da ya raba musu kyauta, ya ja su da hira a tattauna, a yi musu in ya ga za a yi faɗa ya ba da haƙuri, baya hana bayan kwana 7 sake tado da maganar wata rana. Me
Salamu alaikum. Malam, kamar yadda ya zo malam a nan. Addu'ar da take idan mutum zai shige da kuma wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar idan ka kai ziyara.
Eh.
Ta sha bamban a nan. To mutum ma zai iya ɗauka wannan bambancin ko kowace ma zai iya yi?
Cikin waɗannan duk wanda ka ɗauka ka yi cikin hadisi ta yi, ka fahimta ko?
Ko ziyara.
Sannan kaddara ka je ka ce assalamu alaikum ahlad diyar, sai ka ce Allahumma ghfir lahum, Allahumma arhamhum, Allahumma ghfir lahum, kai tafiyar ka, ka roƙa musu gafara yayi. Amma bin nassin da manzon Allah ya faɗa ai yafi komai falala kam. Eh, daga kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Saboda sai ga Magana ce takaitacciya amma tana da cikakkiyar ma'ana. Da abin da ya fito daga bakin manzon Allah haka yake, tunda an bashi abin da ake kira jawami'ul kalim. Da haka kenan ashe Ahlus sunna suna hana ziyartar makabarta? Ba su hanawa. Abin da suka hana ita ce ziyara ta bid'a ko ziyara ta shirka. Amma ziyara da za a yi ta akan doron sunna, wannan za a yi. Kuma yadda na faɗa muku ga hikimomi guda uku. Hikima ta farko tuna lahira. Hikima ta biyu ko me? Wato koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hikima ta uku kuma yi musu addu'a. To lokacin da kai musu addu'a ɗin nan, kaga ihsani ne kai musu. Wato ya fi ka ɗauki kuɗi ka ba su, dan a wannan lokacin kuɗi ba su da amfani a wajensu. Dan gafara da zaka biya da zaka roƙa wa mutum in ya same ta ai tafi komai. To kaga ihsani kai, sai a baka ladan kayi ihsani, a baka ladan kayi koyi da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ka ci ribar hakan ya tuna maka lahira dan ka kyautata aiki inda baka kyautata shi, ko ka haɓaka shi ka ƙara shi inda kana sakaci a cikin ayyukan alkhairi. Kaga ashe abu ne mai falala ziyartar makabarta, abu ne mai matuƙar falala. Babu karahiyyati tamannil maut. Eh, mata ya halatta su je, amma su su yawaita kullum kullum shine bai halatta ba. Dan manzo Allah ya la'anci masu yawaita ziyartar kabari cikin mata. Amma su je sau ɗaya a shekara, su je sau ɗaya bayan wata uku, ya halatta su je. Amma ba ta aka su je kullum ko duk sati yadda kai namiji ka iya zuwa duk sati ko duk wata ba. In ta je sau ɗaya a shekara ya wadatar, ko sau biyu a shekara ya wadatar. Amma kai kowane sati in zaka je ko kowane wata in zaka je ya halatta. Babu karahiyyati tamannil maut, babin da yake nuni dangane da karhancin gurin mutuwa bi sababi durrin nazala bihi, a sanadiyar wata cuta da ta sauka da dan adam. Wala ba'sa bihi li khawfil fitnati fid din. Imam an-Nawawi ya ce babu laifi mutum ya goraci mutuwa dan jin tsoron fitina cikin addini. Wato kenan idan wata cuta ta sauka akan mutum, duk yadda ta yi tsanani, to ba daidai ba ne ba mutum ya ce ya Allah karɓi rayuwa ta in huta, ba daidai ba ne ba. Amma idan fitina ta zo ta addini ta yadda yau wannan ya karkace, gobe wancan ya karkace, gobe wancan ya karkace, kai tsoron karkacewa, Imam Nawawi ce babu da kace ya Allah karɓi rayuwa ta dan kar in fitinu. Da wannan manufar shine ce labasa. To amma shi ma ba dukkan malamai suka sallama ba akan wannan dai. Amma dai na fito mana da hoton abin da mu gane. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala la yatamanna ahadukum al-maut. Ina jin a wata riwayar la yatamanna yanna, haka ne ko? La yatamanna yanna ahadukum al-mauta imma muhsinan fala'allahu yazdad wa imma musi'an fala'allahu yasta'tibu. Muttafaqun alayhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yatamanna yanna ahadukum al-maut, kar ɗaya daga cikin ku ya gorin mutuwa ya ce ina ma in mutu, ko ya ce Allah ka kashe ni in huta, domin shi ɗaya daga cikin biyu ne, imma muhsinan, imma dai kila ya kasance mutum ne mai ihsani, mai kyakkyawan aiki, fala'allahu yazdad, to ai mai yiwa dogon kwana zai sa ya ƙara kyakkyawan aiki don wanda wannan ƙarin falala ne, ƙarin daraja ne a cikin aljanna. To kaga mutuwa ba ta da amfani a wajensa. Wa imma musi'an, imma kuma mutum ne mai mummunan aiki, fala'allahu yasta'tib, ai mai yiwa tsawon kwana sai ya sa yasta'tib ya koma ga Allah, ay yatlubu al-utba min Allah, ya nemi yardar Ubangiji ta hanyar tuba. To idan aka shammace shi da mutuwa kafin ya tuba, kaga ai bata masa amfani ba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito, wa hadha lafz al-Bukhari. Wa fi riwayatin li Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu, a wata riwaya ta Muslim daga Abu Hurairah Allah shi kare da a gare shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi da iyalan gidansa. Qala, manzon Allah ya ce la yatamanna yanna ahadukum al-mauta, kada ɗaya daga cikin ku ya buraci mutuwa, wala yad'u bihi min qabli an ya'tiyahu, kada ya addu'ar mutuwa ta zo tun kafin zuwan nata. Innahu idza mata inqata'a amaluhu, ai lokacin da shi dan adam ya mutu aikin sa gaba ɗaya ya yanke. Wa innahu la yazidu al-mu'mina umruhu illa khaira, ai sai mummuni rayuwarsa in ta tsawaita ba abin da za ta ƙara masa sai alkhairi. Me yasa ya ce ba abin da za ta ƙara masa sai alkhairi? Saboda abin da aka ambata a hadisin baya, in mai ihsani ne Tsawon kwana ya sa ya ƙara yawan ihsani. In mai munanawa ne to kuma kila a kwanakin gobe ya tuba, yau ko ya yi zunubi kafin ya tuba a karɓi rayuwarsa, kaga bai zama masa alkhairi ba.
Assalamu alaikum.
Eh?
Malam, wannan hadisin da yake cewa innahu idza mata inqata amaluhu. Kuma akwai hadisin da yake cewa idza mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath.
Wannan daban, wannan daban, wannan daban. Daban da wannan hadisin. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la yatamanna yanna ahadukum al-maut li durrin asabahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kan ɗaya daga cikin ku ya burin mutuwa saboda wata cuta da ta shafe shi, saboda wata cuta da ta same shi, rashin lafiyar da ta same shi. Fa in kana la budda fa'ilan, in ba makawa sai yayi addu'a din, sai ya roƙa din, falyaqul, to ya ce Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li, ya Allah ka rayar da ni matuƙar rayuwar za ta zama alkhairi gare ni, wa tawaffani idza kanat alwafatu khairan li, ka karɓi rayuwata ka kashe ni in har mutuwa din za ta zama alkhairi a gare ni. Kaga a nan ya ba da zabi, kaga ya sha bamban da ya ce kawai Allah karɓi rayuwata, ai bai ba da zabi ba. Amma idan ya nemi rayuwa cewa in za ta zama alkhairi, ko ya nemi mutuwa in za ta zama alkhairi, kaga to wannan ya halatta. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka rubuta. Wa an Qais bin Abi Hazim qala, an karbo daga Qais ibn Abi Hazim, Allah shi yarda da shi, ya ce dakhalna ala Khabbab bin al-Arat radiyallahu anhu na'udu. Qais ibn Abi Hazim ya ce mun shiga wajen Khabbab ibn al-Arat dan mu duba shi baya da lafiya. Shine na'uduhu, dan mu gaishe shi, gaisuwa ko dubiya ta mara lafiya. Wa qad iktawasa ba akayyatin, alhalin yayi sakiya hasu uku, wato rashin lafiya ta sa an yi sakiya ta ɗaya, an yi ta biyu, an yi ta uku, haso bakwai kai, haso bakwai, saba akayyatin haso bakwai. Faqala, sai muka same shi sai ya ce inna ashabana allazina salafu, abokananmu waɗanda suka riga suka shuɗe, suka riga mu mutuwa, madau, to sun riga sun tafi. Walam tanqushum dunya, duniya ba ta rige su da komai ba dan kasancewa sun mutu da wuri. Wa inna asabna ma la najidu lahu mawdi'an illa turab. Bayan sun mutu, mu kuma mun samu abin duniyar da mun rasa ma inda za mu sa shi, sai cikin ƙasa muka sa shi. Me yake nufi da sai cikin ƙasa muka sa shi? Ma'ana ya fi ƙarfin buƙatar yau, ya fi ƙarfin ta gobe, har sai da muka je muka haƙa rami mu sa dan mu ɓoye. Bayan waɗancan ko ba sa samun abin da za su ci a yini. An gane ko? Saboda su ba su da banki a wancan lokaci kenan. Walaula anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nahana an nad'u bil maut la da'awtu bihi. Ba dan manzon Allah ya hana mu mu roki mutuwa ba, wallahi da na roki mutuwar, in ji Khabbab. Summa atainahu marratan. Wannan magana ta koma zuwa ga Qasim ibn Abi Hazim. Qasim ibn Abi Hazim ya ce sai muka sake zuwa wani lokaci dan mu ziyarce shi marratan ukhra. Wa huwa yabni ha'itan lahu, sai muka tarar yana gina wata katanga ta gidansa. Fa qala, sai ya ce innal muslima la yu'jaru fi kulli shay'in yunfiquhu. Mummuni musulmi ana ba shi lada cikin duk abin da ya kashe na kuɗi, sawa'un tufafi nashi ko na iyalinsa, abinci nashi ko na iyalinsa ko na iyayensa, a tufafi nashi ko na iyalinsa ko na iyayensa, ana ba shi lada. Balantana na jihadi, balantana gina masallaci ko makaranta, illa fi shay'in yaj'aluhu fi hadha turab, sai fa cikin abin da ya sa a cikin wannan ƙasar, to wannan ba za a ba shi lada ba. Wato gini kenan, abin da ya gina na katanga ko na fulotai ko na gidaje, to wannan ba babu wata lada a kai. Amma banda wannan, duk inda ya kashe kuɗin zai samu lada.
Kenan yana nuna wai baƙin cikin shi da ya gina wannan abin kenan. Ma'ana yana nuna ya zo ya yi aiki ne na kara zube kenan a
A'a, ba wannan muke magana ba. Na fi son mu fahimci hadisin kafin zuciyar mu ta tafi nesa da inda hadisin yake ko nesa da babin da aka kawo shi. Hadisin an kawo shi a babin da yake nuna kar a yi burin mutuwa. Sauran bayanai da ke cikin hadisin duk ƙarin bayani ne. Ya nuna ce manzon Allah ya hana su su yi me? Sai burin mutuwa, su buraci mutuwa. Manzon Allah ya hana su, tunda ya ce na hana, wannan nuna hani ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da suka je sai suka samu yana gina katanga.
Suka samu yana gina katanga, sai ya ce innal muslima la yu'jaru fi kulli shay'in yunfiquhu. Mummuni za a bashi lada cikin duk abin da ya kashe, illa fi shay'in yaj'aluhu fi hadha turab, sai fa abin da ya sa na dukiya wajen wannan ginin na katanga. To a nan sai malamai suka ce abin da yake nufi gina abin da ya wuce buƙata. In mutum zai yi gini na abin da ya wuce buƙata, to wannan babu lada a ciki. Amma gini na buƙata wannan wato gwargwadon buƙata kenan. Kaga gini na buƙata shine kai gida da ɗakuna adadin buƙatar ka, adadin yawan iyalinka. To kaga wannan gini na buƙata kenan. Sannan kayi shi tsaka tsakiya, bai zama mai arhawan warba, sannan kuma baka yi na alfahari da fariya na nuna wasa'a ba. To kaga wannan gini na buƙata kenan. Amma lokacin da kai adadin ɗakunan sun fi ƙarfin na yawan iyalinka, kaga kenan waɗansu ɗakunan sun zama shirme kenan, aljanu suna kwana a ciki. To kaga wannan ya wuce na buƙata, saboda haka babu lada akan wannan. Lokacin da kai kera gidan da ya fi ƙarfin na buƙata, ya shiga na alfahari, to kaga wannan shi ma wato ainihin ya zama abin da babu lada kenan a ciki. Gini na buƙata, idan ba manta ba kwanaki na yi wannan maganar kafin mu zo kan wannan hadisi a cikin wani karatu. Na yi ta jaddada gini ba lada, gini ba lada, gini ba lada, saboda yawanci ginin da muke yanzu galibi ba na buƙata ba ne ba, yana wuce na buƙata. A to da zaka ga gini bayan an gama gini ana cewa labule da za a sa, ana maganar miliyan kaza na labule. In girman Allah labule kan idan mutum zai sai labule na fi sabilillahi ba na alfahari ba, kuma sai a maganar miliyoyi. Duk inda kaga ana maganar miliyoyi kuma an ya wuce labule, kuma an shiga wani abu daban. To kaga ya zama alfahari din kenan. To wannan kuma zai iya shiga ma cikin haramun, tunda Allah ya ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirin kanu ikhwana shayatin. Amma mutumin da zai gina gida na buƙata ba haramun ba ne ba, ya gina gida ya rufe asirin iyalinsa suna zaune a ciki ba tare da sun tagayyara ba, ba tare da sun wulaƙanta ba. Manzo Allah ya gina gida ya shiga ciki inda ya zaune da iyalinsa, dan ba haka kawai ya zo ya ce rumfa za a yi ba ko bukka, gida aka yi. To kaga nan wurin a ce babu lada idan kai gida dan iyalinka, amma duk abin da ya wuce buƙatar iyali shi ake nufi. Abin da ya wuce buƙatar iyali, ya wuce daidai buƙatar ka, ya shiga alfahari, to wannan shi ake nufi.
To Allah gafarta malam, sai ka samu kuɗi da yawa kana da shi, sai ka gina wani hotel da kake ganin ya kamata saboda matan musulmi da mutanen kirki in suka zo su suna samun hotels ne na mutanen da suke mutanen banza ne, ana shaye-shaye da su.
Wannan dan ka nemi kuɗi kenan kai shi, amma ba magana ce ta neman lada ba. Ya halatta mutum ya samu kuɗi sai ya gina ɗakin, ya gina gidan baki, ya yi guest house, ya yi hotel ko guest house wanda za a biya baki su zo su biya, kuma ya sanya ka'ida kar a sauke mutumin da ya zo da mace sai bayan an tabbatar matarsa ce. Shikenan ya halatta. Idan ya haka, wato ya fito da wata hanya ta neman kuɗi wadda kuma za a yaƙi fasadi ne ta gwargwadon hali. Wannan gwargwadon kyakkyawan nesa, gwargwadon ladan da zai samu a wajen Ubangiji, amma dai hanya ce ta neman kuɗi kuma halattacciya, kuma yana da kyau a ce musulmi su yi ta. Ina ba ta an fahimta. To kaga a nan sai ya sanya waɗansu ƙa'idoji wanda duk lokacin da mutum ya zo da iyalinsa an tabbatar matarsa ce, shikenan. Wanda kuma ake da tuhuma ake da zargi a ce a babu daki ku tafi wani waje. A ya kai ba zai ciniki ba jami'a da idan ka haka ka rusa manufar, yanzu kai ba za ka gina ba kenan tunda ka ce ba zai ciniki ba. A ba haka ba ne ba. A ya kama a ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. A jarraba a gani. A jarraba a gani. Ka tuna fa waɗansu gidan abinci kawai za su samu suna halal, kaga mutane suna rashi. Halal kawai yasa gidan abinci halal kaga mutane suna dudu saboda wannan dan kanshi kanshin musuluncin da aka ji. Sai ka ga an tafi da yawa. Ai ba a taruwa a zama ɗaya. Da yawa mutane larura take sa su sauka a hotel babu yadda suka iya. Sannan kuma wani lokaci idan mutum zai wannan gidan, ƙarshen ta kuma sai ya yi shi bai kai matakin da ya kamata ba, ya yi shi ya zama ƙasa da yawa darajarsa. To kaga wannan shi ma ba zai samu customers wanda za su iya riƙe gidan. Amma idan mutum ya kera shi, ya ankilta shi, kuma ya ɗakunan daraja daraja, wanda yake son ɗaki na mala'u can na sama gashi, wanda yake son na tsaka tsakiya gashi, wanda yake son falan daidai wanda ke ko talabijin babu shi ma gashi. Wannan shi kenan. Idan aka jarraba da jarrabawa jirgin sama ya tashi, amma rashin jarrabawa kan bayar daɗi. Amma na san cewa akwai waɗansu abin nan, waɗansu hotel da aka yi da aka sa musu wannan sunan halal kawai aka sa, sai gashi mutane suna tururuwa kai. Na ga irin wannan Abuja, na taɓa kwana a guda ɗaya daga ciki. Har nake cewa duk ranar da na je Abuja can zan sauka. Abin ya ba da sha'awa, babu matan banza, iyakacin ganin ido na ban gani ba.
A Kaduna kuma na ga irin wannan. To amma yadda za ka yi ne kawai dai kai ai za ka bi matakai irin naka na ɗan adam, ba ta aka yi ka bi kwakwaf ka bi kwakwaf ba, amma za ka sanya ka'idojin da za su rage fasadi, za su rage barna. Duk wanda ya bayyana karar wannan ba matarsa bace, kawai ka ce ba za ka bashi dan manzo Allah ce la'ana Allahu man awa muhdisan, Allah ya tsinewa wanda ya bayar da mafaka ga mabarnaci. Mazinaci kamar mabarnaci ne, ka bashi mafaka, to la'antar manzo Allah ta hau kanka kenan. Wannan hadisin nake jin tsoro ba zan ba ku wannan wajen ba, kuma bai halatta ba ka sadu da ita tunda ba matarka bace ba, kai masa wa'azi ya ji kada ji wannan wani abu ne na daban. Wato wani lokacin tsoron mu na da tasiri wajen kasa yaɗa addinin mu. Wani malamin mu yana ba mu labari a Madina, na taɓa ba ku wannan labarin wani lokaci da ya wuce a baya. Sun je wata ƙasa ta Turai dan ya da'awa. Sai lokacin sallah yayi a daidai wani filin jirgin sama na ɗaya daga cikin ƙasashen Turai. Ga lokacin sallah yayi, ga sun riga sun karɓi boarding pass ɗinsu, lokacin tashi bai ba sai nan da minti 40 ko 50. Ya ce yana son su yi sallah, suna jin tsoron ma idan ma za su yi sallar ma wani kallo za a yi musu. Ya ce kawai sai ɗaya daga cikinsu, tun da su uku ne, ya ce ai sai mai sallah mu. Ya ce to mu ɗan ɓoye daga can baya mu je. Ya ce a'a, yau ai suna nema mai kira sallah. Ya samu wata biki, ya ce suna nema mai kira sallah. Ya ce shi wallahi babu wani ɓoyewa da zai yi, zai kira sallah, illa iyaka idan an zo an zagaye shi ya bayanin addininsa. Kawai sai ya karkace, kawai ya kama kiran sallah. Gaba ɗaya airport ɗin aka yi tsit, aka wayo ana kallon shi, aka taho ana ta bubbuga waya, 'yan sanda suka taho, wannan ya zo aka zagaye shi, ana so bari a bari ta ina za a fito masa. Da ya gama kiran sallah, da ya gama ban 'yan sandan ya yi banza da duk ƙananan kurtunan, ya kira babban 'yan sandan ya masa bayani, ya ce mu a musulunci wannan shi ne kiran sallah, idan lokacin ibada ya a kira dan wani na kusa ya zo. Sannan kuma manzo Allah ce ko a daji ne ka kira, ko ba kowa sai kai kaɗai ka kira, domin duk wani halitta da ya zo wannan kiran sallah zai ba da shaida ranar tashin kiyama game da wannan abin da kai, zai ba da shaida a kanka. Ya ce haka manzo Allah ya faɗa, amma idan mun yi disturbing ɗinku ku yi haƙuri, yanzu yanzu nan kun ga mun kusa tashi, gashi ƙarfe kaza za mu tashi, saboda haka ya haƙuri ba za mu ƙara ba. Shikenan ya ce kafin ma ce ba shi an sai ce a ku je ku yi kawo ku, shikenan sai ya fara iƙama. Da ya fara iƙama abin da ya sani, ya ce shi liman da ya fara sallar, ya ce abin da ya sani mamu ɗinsa mutum biyu ne ko uku. Ya ce amma wallahi da ya sallama ya wayo assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum, sai ga wajen mutum sama da 20. Kaga akwai waɗansu duk sun ɓoye da ba za su yi sallar ba sai lokaci ya wuce, sun ɓace cikin taro, sun ɓace cikin rububi. Kaga wannan yana daga cikin abin da yake damu mu, wai sai mu ji kunyar bayyana da addinin mu. Wani ya bayyana da addinin sa, mu ji kunyar bayyana da addinin mu dan sai ga manyan jami'an gwamnati yana jin kunyar daidai da darduma sallah a gani a abin da ɗansa, daidai da ban ɗakin sa irin ƙayataccen nan da aka yi, yana famsek ko yana abin nan ko yana wani darakta a Abuja ko yana wani minista, baya iya kai butar kama ruwa. An yi masa ban ɗaki na zamani wanda ba abin kama ruwa, sai dai a kawo masa toilet paper kowane wata a ajiye masa. Ma'ana yana jin kunya da ajiye butar alwala da dardumar sallah wanda zai sallan walaha a ofis ɗinsa, ya kirawo albarka da ɗan ƙur'anin da zai karanta kafin ya karanta newspaper dan ya kori aljanun da ke ciki, ya gayyaci mala'iku su zo ofis ɗin. Duk ba zai wannan ba, yana ganin ƙauyenci ne, sai da a tara masa newspapers babu iyaka da Vanguard da Guardian, duk waɗannan da Allah ga wal asri innal insana lafi khusr, ga qad aflaha al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Amma wani Vanguard, wani Tribune, wani Concord, wani waye, kawai da a zo a cika ma ofis babu gaira babu dalili da hayaniya. Allah gane da ina ga sai mu takaita haka, abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya shafe mana. Wassalamu alaikum. Mai tambayar farko yana tambaya ne dangane da cewa suna zaune gida ɗaya shi da yayansa, kuma wurin aikinsu ɗaya, to amma yayan nashi ya fi shi samu, matakin albashinsa bai kai na yayansa ba. To amma ya zanto shi yayan nasa yana da alaƙa da wata mace ba ta hanyar aure ba, kusan duk abin da yake ɗauka na albashinsa yana hidimarsa ne shi da waccan matar. Shi kuma ƙanin shi ke kula da nasa iyalin da kuma iyalan yayansa ta hanyar ƙaramin albashinsa. Ya kuma yi masa nasiha ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, har ma ya je ya same su da matar Ya yi musu wa'azin cewa da masu tsaya suna wannan rayuwar, har gara in ma aurenta zai yi to ta je ta yi istibra'i ya aure ta. Amma yayan nashi ya ki sauraron sa, ƙarshe ma zazzagin sa yake. Abin da yake cewa shi yanzu nauyin ya masa yawa, ba zai iya riƙe gida biyu ba shi kadai. Sannan kuma yana jin tsoron idan yana zaune da su bai ba su ba, kare shiga cikin hadisi da manzon Allah ke nuna dukkan mutumin da ya kwana a koshe makwabcinsa yana jin yunwa, to Allah zai yi sakamako zai hau kansa. Wannan dai shine abin da yake tambaya, kamar yana neman mafita daga wannan. Mafita daga nan gurin shine mataki na ƙarshe za ka yi, inda ka yi masa magana kai da shi, yanzu ka yi ƙoƙarin yi masa magana kai da waɗansu da za su zama shaida, musamman cikin danginku na kusa, idan kuna da dangi na kusa. Idan akwai mahaifinku da rai, to a gabansa ko mahaifan naku ya kamata ka jaddada magana, ka faɗi cewa to kai ba za ka iya gudanar da gidaje guda biyu ba, samun ka bai kai haka ba, da haka za ka tashi ka bar masa gida, tunda yanzu shi dukiyarsa gaba ɗaya da zai samu yana kashewa ne wajen wata matar banza. Wannan kan Allah bai tsora maka wannan nauyin ba, dan kila wannan ne ma ya ƙara ba shi damar ya ci gaba da yin wancan. In ya san cewa ba wanda zai kula da iyalin, ai ba zai je wannan shashancin ba, wanda ya rabu da iyalin ko ya san me zai kuma. Da haka a nan gurin Allah bai ɗora maka nauyin ka ci gaba da riƙe matar mutum bayan yana da hali ba, ko ka ci gaba da riƙe iyalansa a halin yana da hali ba. Allah bai ɗora maka wannan nauyin ba. Amma kamar yadda na faɗa, in har za ka bar gidan, to kamata ya ka kafa shaidu cikin waɗanda suke dangi mafi kusa. Amfanin dangi mafi kusa shine ya zanto cewa kowa ya san ga dalilin da ya sa kuka rabu, kuma shi zai ji kunya daga baya idan an ga iyalinsa a tagayyare, an za a ce to ai dan uwansa ma dama saboda wannan ya sa ya tafi. Dai idan ka faɗa dai waɗansu na nesa kila ya ga cewa kai masa fallasa ko tonan asiri. Idan babu dangi mafiya kusanci, abokanai mafiya kusanci waɗanda suke nashi shi, waɗanda ka san mutanen kirki ne za su iya fahimtar magana, ka sa su a ciki ku yi maganar ga ka ga su a gabansu.
Na'am.
Ka ce saboda haka ma kai ka ba da notice daga nan zuwa wata mai zuwa, in har bai daina wannan abin da yake ba, bai ci gaba da kula da gidansa ba, kai ba za ka ci gaba da dan ka fi abin ya fi ƙarfin ka, ba za ka iya ba, za ka tashi ka bar masa gida. Na ga idan kai haka wannan zai taimaka, kila sai ka ga ya dawo ya bi daidai.
Assalamu Malam, da idan gidan ɗaya ne nasu ne dama gado ne aka bar musu misali.
Ko nasu ne shi dai, tunda ya ce shi zai iya tashi ya bar gidan, ai yanzu kai ba kai ne mai wannan tambayar ba.
Eh, ba ni
A to shi yana magana zai iya tashi, yanzu yana magana ya halatta ya tashi ko bai halatta ba.
Okay, na tunanin ko da ne.
Me ke hana mutum cin gado? Na faɗi wannan a cikin karatu a kwanakin baya ko waɗansu 'yan lokuta kaɗan a baya. Abin da ke hana mutum cin gado shine idan an samu bambancin addini, kamar mahaifinsa kafiri ne shi yana musulmi, ko mahaifin musulmi ne ɗansa kafiri, ba zai ci gadonsa ba. Sannan dalili na biyu, idan shi wanda zai ci gado ya kashe wanda zai gada don ya ci gadonsa, to wannan ba za a ba shi gado ba. Sannan dalili na uku shine na bauta. Idan ɗa ya zanto yana ƙarƙashin bauta, ba zai ci gadon ubansa ba. Idan uba ya zanto yana ƙarƙashin bauta, ba zai ci gadon ɗansa ba. Wannan su ne dalilan da ke hana gado cikin ƙa'idar musulunci. Waɗannan ne su ne tambayoyi, wannan neman addu'a ne. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, tambayar da bayanin da kai ɗazu kan maganar shaida. Malam, za a kasuwa ya kasance idan abokan ciniki sun zo ana ciniki da su, idan mutum ka biyo shi bashi, bashin kuma yana kama daidai kama wani lokacin 1,000, 2,000 har 20,000 da aka mutum. To amma littafi ne aka rubuta na bashi ɗin dama. Sai kasance idan mutum ya ɗauka yana da ka biyo shi bashi, sai an rubuta cewa wani ran kaza ga watan kaza ya ɗauki bashi kaza, ba tare da an kira wasu shaidu ko kuma abu da kaza ka ni zan rubuta ma misali. Saboda haka in aka hakan shi ma ya yi ko ƙa'idar ne shi ma dole sai an yi.
Yayi.
Na.
Duk abin da yake maimaituwa zai abin da yake maimaituwa a harkar kasuwa, yanzu ka karɓi kaza, da yamma ka kawo bayanin kaza ko ka ƙara karɓan kaza, wannan zai wahala a ce kowanne kullum sai ka nemo masa shaidu.
Na.
Rubutu ɗin ya wadatar. Amma dukkan bashi na wani abu mai kwari wanda ke ya wuce al'ada ta yau da gobe, wani 1,000 ta shiga, 500 ya shiga, 700 ya shiga, to wannan dole ne a samu masa rubutu don saboda kaucewa inkari. Wani na iya inkari, wani na iya musu, musamman yanzu akan harkar abin duniya mutane ba abin da ba za su yi ba.
Gaskiya. Malam, ta biyu kuma malam, akwai bawan Allah da yake zuwa yake wucewa ya so daga kasuwa. Sai zo ɗin ba sai ya ce a mu mun yi Allah godiya, sai ya wuce. To ya ta faɗa wani sai ya ce masa mu ba mu gode masa ba.
Amma duk da haka bai nutsu ya daina wannan kalaman ba. Duk sun zo sai da sai cin gurin zai ce musu mun salamu alaikum, mun yi Allah godiya. Kamar yana nufin su da nake faɗa din su ba su yi Allah godiya saboda su tashi da wuri, shi ya tashi. Malam, shi kuma hukuncin sa?
A wannan shirme ne kawai. Kawai ka zo ka ce ka wuce ka samu mutane ka ce mu mun yi wa Allah godiya. Wannan idan kun yi godiyar ne saboda Allah, Allah bai karɓa ba dan ka zo ka tallata. To ya zanto yanzu kenan ba godiyar kake son ka ba da labari ba, zagi ne a fakaice. Ya kamata ya fito da maganar fili, ba a wasa da wannan cikin lamarin. Idan abin da za ka yi ka tunzura dan uwanka musulmi haka kawai bai halatta ba. Saboda addinin musulunci na son abin da zai kawo haɗin kan jama'a, ba abin da zai kawo rikitar su ba, abin da zai kawo fahimtar junansu ba, abin da zai kawo tarwatsewar su ba. Wannan ba daidai ba ne.
Assalamu alaikum. Malam, dangane da tambayar da na yi satin da ya shige cewa idan aka yi aure a rashin sani da akwai kwantaccen ciki, cewa ka ce babu aure gaba ɗaya. To, da ya kasance shi ne aka tambaye ni cewa malam, wai wannan kuɗin ko da aka ɗaura aure ko wasu kaya da aka yi na ɗaurin aure, za a dawo da kuɗin ne ko kuwa za a yi malam?
In dai mutum ya sadu da ita shikenan, sadaki ya zama nata.
Na'am.
Wannan ce ya halatta mutum ya gina gida mai ɗakuna da yawa da fatan zai samu iyali da yawa nan gaba. Wani abu ne da zaka kimanta shi gwargwadon yadda kake sa rai. Tunda mutum yanzu misali kana zaune kai da mace ɗaya da ɗa biyu ko da ɗa uku, sannan baka da niyyar ƙara aure, to ai ka kimanta, zaka iya kimanta cewa nan da shekara 10 ma 'ya'ya nawa zaka haifa bisa ga kaddarawa, ko ba haka ba? Mutumin da yake da mace biyu baya da niyyar ƙari, ya zai iya kimanta nan da shekara 7 'ya'ya nawa yake sa ran samu bisa ga kaddarawa. Ta iya wa a samu sama da haka ko ƙasa da haka, ta iya wa ba a samu ko ɗaya ba. Amma mutum zai yi ne bisa ga mai ɗabi'arsa shi ta haihuwa da ɗabi'ar matarsa ta haihuwa. Akwai matar da take da yawan haihuwa akai akai, akwai wanda ba ta haihuwa akai akai, akwai wanda idan ta haihu ba za ta ƙara yin jinin al'ada ba har sai ta yaye ɗanta, saboda in tana shayarwa ba ta jinin al'ada. Kaga kenan ba za ta samu juna biyu ba har sai ta bayan ta yaye wancan. To saboda haka ya san ɗabi'ar gidansa, ya san ɗabi'ar iyalinsa, kuma ya san yawan iyalin, da haka zai iya kaddarawa. To idan mutum ya yi abu bisa ga kaddarawa ɗin na abin da ake sa rai bisa ga zato mai rinjaye zai faru, wannan bai laifi ba. An gane ko? Amma abin da kamar yadda na faɗa wanda ya wuce misali, ya wuce abin da, to wannan shine mutum zai zama ya shiga cikin laifi.
Assalamu alaikum.
Kuma salama.
Malam, kamar yadda wasu malamai suke cewa a karatun baya da wuce a babin zikirin maut, kamar mutum a ce Allah ƙara mashi nisan kwana, ko kuma a ce wai akwai, suna cewa akwai idan mutum yana addu'a musulmi ne, mumuni da wanda ba mumuni ba, idan yana addu'a tsawon kwanakinsa suna daɗuwa, suna fitowa, da kuma shi wanda ba addu'an kuma wai ba sa fitowa, ya ingancin wannan magana malam?
Wallahi ban ga wani hadisi da ya nuna ta ba cewa kana addu'a kwanakin ka suna karuwa, an baka addu'a kuma ba sa karuwa. Ban ga wani nasi akan wannan ba.
Assalamu alaikum.
Na.
Karmakallahu, game da magana akan ziyara makabarta, to meye hukuncin shiga da takalmi ko rashin shiga da
A mafi kyau shine lokacin da mutum zai shiga makabarta ya kwabe takalmi, haka manzo Allah nuna cikin hadisi. Sai fa in akwai abu mai cutarwa ko kuma da rana ne akwai zafin rana mai tsanani zaka cutu, to sai ka shiga takalminka. Ko kuma akwai ƙayoyi, akwai karangiya, akwai tsidau da sauran ababen da za a iya cutar da kai, to shikenan sai ka shigar takalminka saboda wannan abin da zai cutar. Amma matuƙar ba zafin rana ake ciki ba, matuƙar akwai hanyar da zaka iya takawa ba tare da ka cutu ba, to cire takalminka shine sunna lokacin da zaka shiga makabarta. Wa alaikum salam. Ya isa haka. Allah na gaji sosai da sosai. Idan kun lura za ku ga gajiye nake. Wai ƙarfin hali ne dai. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.